Tashar Kundin Shahara.
Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, yabon da ba iyaka, godiyar da ba ta da iyaka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cancanci a yaba masa cikin dukkanin wato misalin ayyukansa, cikin duk abin da ya hukunta mana. Godiya ta tabbata a gare shi subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicce mu ba da shawararmu ba, kuma yake azurta mu, yake ba mu lafiya zuwa lokacin da ya ga dama. Haƙiƙa mu gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala game da wannan ni'ima da ya ni'imta mana. A yau muna sati na biyu bayan gama wannan aiki na wajibi da Allah ya wajabta mana, wato shine watan Ramadan. Mun azumci wannan wata mai alfarma, wata na albarka, watan alƙur'ani, watan biyayya, watan haƙuri. Tabbas idan Ramadanu ya kasance watan haƙuri ne, ina ganin a wannan shekarar an ƙara tabbatar da cewa watan Ramadanu watan haƙuri ne, domin al'amuran da suka faru a cikin wannan lokaci da muka wato misalin gabatar da wannan aiki mai girma mai alfarma. Ya ibadallah, abin da na takaita a cikin hutubata shine ga muminai bayin Allah, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda wannan bushara za ta riske su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana mu yi azumi. Mun yi azumin ko ba mu yi ba? Mun yi kamar yadda Allah ya umarce mu, kowa daidai gwargwado abin da kai. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya mana bushara cewa duk wanda ya azumci watan Ramadanu tsakaninsa da Allah, dan Allah ya yi azumin nan, Allah ya gafarta masa zunubansa kaf. Bushara ce daga Rasulullah. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha as-sadiqul masduq. Yace duk wanda ya raya dararen Ramadanu, ya raya dararen Ramadanu, raya dararen Ramadanu da dukkanin anwa'ul ibadat, Ubangiji ya gafarta masa zunubansa kaf wanda yayi. Raya watan Ramadanu da karatun Alqur'ani, da salloli, da yawaita wato misalin istighfari, yawaita azkar bi anwa'ihi, domin idan aka ce ambatan Allah to rassansa yana da yawa. Duk abin da ka sani zikiri ne kai. An keɓe Alƙur'ani saboda shine akbarul azkar. Saboda haka watan Alƙur'ani ne aka yawaita karanta shi, ka samu dama, domin kamar yadda na ambata, wannan watan Ramadanu a duniya katakaf ɗin shi ya zo da wani salo, salo na ban mamaki. Ban mamakin kuwa ƙaruwa ce ga mumini. Idan an gaya mana cewa daga hadisai ingantattu, idan Ramadanu ya zo ana kukkulle shaidanu, ana kukkulle su, ana kukkulle ƙofofin jahannama, ana bubbuɗe ƙofofin aljannatai. To wannan Ramadanu sai ya zo mana an kulle ƙofofin shaidanu aljanu, kuma an kulle ƙofofin shaidanu na mutane. Gaba ɗaya aka haɗa mana. Babu gidan banza, babu gidan shaye-shaye, babu gidan wato misalin wasanni, babu gidan ɓata lokaci. Duka a Ramadanu, bal kafin Ramadanu aka kukkulle waɗannan gidaje. Babu gidan ɓata lokaci. An taimaka maka insun wa jinnun. Ubangiji ya kulle maka shaidanun aljanu, sannan yanayi da Allah ya kawo mana ya kulkulle mana shaidanun mutane. Wanda shaidanun aljanu karatun alƙur'anin ka zai fatattake su, a'udhu billahin ka zai fatattake su, amma shaidanun mutane ƙur'aninka, Karatunka baya fatattaka su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim baya fatattaka su. Amma Allah sai ya kawo yanayin da yake ala kulli shay'in qadir. Allah ya nuna mulkinsa. Da ya nuna mulkinsa akan halittunsa, sai kuma ya ba wa shugabanni ƙarfin mulki domin su masu ɗanɗana. Ƙarfin mulkin nan suka yi amfani da shi akan talakawansu, kuma ya hau ya zaunu. Ya hau ya zaunu. Sannan talakawan kuma dole kuma suka bi. Ko ba haka ba, gaba da gabanta kenan. Ubangiji ya hukunta duniya gaba ɗaya. Sannan talakawa Allah ya ɗora shugabanni kuma a kansu. Yanzu in ba gwamnati ba, wa zai ce gobe ba za ka fita ba kuma ba za ka fitan ba kuma ka zauna? In ba gwamnati ba, wace ce za ta ce kakka buɗe shagonka kuma ba za ka buɗe ba? Ubangiji subhanahu wa ta'ala sau nawa ake gaya mana, ba wai ina so na yi comparison ba ne ba. Allah ta'ala sau nawa ike gaya mana, amma muke ɗaukan abin wasarere. Ya ayyuhal ladina amanu, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Allah ya ce zalikum khairul lakum. Amma idan aka kira sallar juma'a, ya muke ganin kantunanmu, ya muke ganin guraren tijaranmu, wayo muke, fasin fasin muke, ba ni in baka muke. Amma Allah sai ya nuna mana cewa mulki ikon Allah ne, mulki ikon Allah ne. Sai sa nake cewa ina ma wa'annan ɓangarori guda huɗu su haɗu, to talaka zai ji daɗi. Shine na biyar. Malamai masana ruhi da imani, masana ruhi da imani, abin da malaman da suke controlling ɗin zukatan da za su sa mutum yana ganin dukiya ba zai iya ɗauka ba saboda ya san ba tashi bace ba, ba zai yi zamba cikin aminci ba saboda Allah yana ganinsa. Masu wannan aiki su ba da aikinsu a lokacin coronavirus. Likitoci wanda suka san inda cutuka suke yaɗuwa, suke bazuwa, suke tasiri a jikin bil'adama, hatta kai ga kashe bil'adama, su tsaya su yi aikinsu kamar yadda Allah ya umarta. Masu dukiya da Allah ya ba ma kuɗi su fitar da dukiya, su yi taimako, domin dole aikin lafiya sai da dukiya, su ba da abin da ike kansu daidai bakin gwargwado, su yi shi tsakaninsu da Allah. Hukuma kuma ita za ta yi controlling ɗin sarrafa waɗannan abubuwa guda huɗu gaba ɗaya, ya ƙare a kan wa? A kan talaka, sai ya zama mai cikakken biyayya, ya samu riba duniya da lahira, rayuwa ta yi kyau. Amma idan muddin waɗannan abubuwa guda huɗu ba su samu kyakkyawan fahimtar juna a tsakaninsu ba, to za a dinga tafiya ana targaɗe, ana tuntuɓe, ana kuma abin da ba shi kenan ba. Dole malamai, likitoci, masu dukiya, masu mulki su haɗu, sannan talaka sai ya ga abin da yake nema a cikin rayuwarsa. Amma in ba haka ba, za a dinga tifka da warwara, za a dinga abubuwa wato a kasa a shiga inda ba za a iya kullewa ba. To saboda haka abin da nake so na ce, kada na tsawaita da yawa saboda lokacin namu yadda yake. Mun yi azumi, mun yi ƙiyamun lai, mun nemi daren Lailatul Qadr. Na tabbatar a cikinmu ba wanda bai ƙoƙarin raya dararen goman ƙarshe ba. Wanda yayi amfani da lockdown bai zama lockdown ba, bal booty down. Booty wallahi ganima ce, ganima ce ga muminai. Salafuna salih sun kasance kafin zuwan Ramadan duk wani abin da zai shagaltar da su ga Ramadan kulle shi suke, hatta zakkarsu sukan bayar a cikin Sha'aban. Akan yi lissafin duk kasuwanci a kulle shi a cikin Sha'aban. Idan Ramadanu ya zo sai ibada kawai. Shahrul Qur'an, shahrul dhikr, Shahrul ibadat, shahrul ta'at, shahru kaza, shahru kaza. To mu abin sai ya zo mana a bagas. Amma fa sai fa mai tunani fa, idan wanda bai abin da masu ya ce a'a, ni an takura ni, ni an matsa min, ni an hana ni, ni an yi kaza, ni an yi kaza. Amma ba ma dubawa a goman ƙarshe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam barin gidansa yake, barin iyalansa yake, ina yake tarewa? Masallaci, itikafi. To mu abin sai ya zo mana officially, officially an ce ka zauna kawai kai ta ibada, kada ka zama kamar wa'ansu yani ba ta lokaci a zauna a taburmi, a ta kallon dish, a ta jin wani gari ne coronavirus ya barna, wani gari ne shugaba ya kaza, wani gari ne aka yi abu kaza. Ba wannan ne aka baka wannan dama ba. Ya ayyuhal mu'min, ya ka amfani da lokacinka. To a taƙaice a ƙarshe, a cikin waɗannan ibadu da muka yi, mun yawaita addu'o'i. Akwai addu'ar da muke yawaita jinta, ana yin ta a ƙunuti. Shi yasa nace na yi mana waiwaye a dan tafiya. Wannan addu'a tabbatacce ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hassan ya ruwaito, Sayyidina Anas bin Malik ya ruwaito, mafi yawanci kutubus sunan ɗin nan duk sun ambaci hadisin. Wannan addu'a ita ce wacce wasu mu kamar yadda na ambata sun haddace ta. Allahumma hdina fi man hadait, wato ya Ubangiji ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar. Idan nace zan yi sharhi akan waɗannan addu'o'i, abin da nukat da wannan addu'o'i wato misalin suka kunsa, sai mu kai magariba. Addu'ar tana cewa wato manzon Allah sallam ya koya wa Sayyidina Hassan, ya koya masa wannan addu'a, ya dinga yi a cikin kunuti, ya dinga yi a cikin kunutin witiri. A wasu sauran hadisai na da wato misalin ruwayoyi da suka zo daga ɓangaren Anas bin Malik, ta zo ne mutlaka kawai. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato yana koya mana wannan addu'a, in ji Anas, ma'aikin Allah ya kasance yana koya mana wannan addu'a. Shine addu'ar da take cewa Allahumma hdini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni cikin waɗanda ka shiryar, wanda duk Allah ne da kansa ya shiryar da su. Me kake zato? To kana roƙonsa ya shiryar da kai cikinsu, ya saka cikinsu, ya saka cikin layinsu, ya baka abin da ya musu alƙawari. Inna lil muttaqina mafaza, hada'ika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dahaqa. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsin. Yani duk abin da ita na darwa waɗanda shiryar, to kana roƙonsa ya baka. Sannan wa tawallini fi man tawallaita, Allah ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta. Jibintan Allah shine abin da malam Bahaushe yake cewa Allah ya duba bayansa. Eh, Allah ya duba bayansa, Allah ya yi maka tawalle, maka jangora. Eh, saboda haka Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah majibincin muminai ne. Idan Allah ya zamanto majibincinka, me zai maka? Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Zai dinga fitar da kai daga duhai, ya ce minaz zulumat, duhai. Kaga duhun lockdown, duhun coronavirus, duhun lasa, duhun talauci, duhun matsi, dukkanin duhai, sannan ya shirya da kai zuwa ga annur. Allah zai tawallinka. Shi yasa aka ce ni'mal maula wa ni'mal nasir, madalla da majibinci shine Allah. To kana roƙon Allah wannan addu'a. Shi yasa wannan addu'a ta ƙunshi ma'anoni masu girma. Idan ka riƙe wannan addu'a kaɗai, ta game maka bukatun duniya da lahira gaba ɗaya, har abin da ma kai baka ma san ma ka roƙa ba a ciki, ka ambata a ciki. Wa afina fi man afait, wa afini fi man afait, ba ni lafiya cikin waɗanda ka ba wa lafiya. Kaga lafiyar nan, lafiyar jiki, lafiyar ruhi, lafiyar rayuwa, dukkaninsu kana roƙon Allah ya baka. Lafiyar jiki ya tsarce ka daga dukkanin nau'in cutuka.
Lafiyar ruhi, ya tsarshe ka daga shirka da munafinci da kasala a wajen ibada. Lafiyar rayuwa, ya sanya garinka ya zamanto cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, kasuwa kwanciyar hankali, babu kidnapping, babu yan bindiga, babu yan ƙwace waya, babu yan custom masu mugunta. Duka wannan yana cikin afini fi man afaita. Sannan barik li fi ma atait, kamin albarka cikin abin da ka bani, daga dukiya, daga 'ya'ya, daga iyali, daga mashin, daga mota, daga gidaje, daga duk abin da Allah ya baka, ya maka albarka a ciki. Idan Allah ya maka albarka cikin abin da ya baka, babu ya irinsa. Sannan kuma wa qini wasrif anni, Allah ka kare ni ga barin sharrin abin da ka hukunta. Duk abin da Allah ya hukunta, Ubangiji baya sharri, baya sharri. Akan wannan zan tsaya saboda lokaci. Ubangiji baya sharri, dukkanin ayyukansa alkhairi ne. To amma mu a zahiri, a gwargwadon kwakwalen mu, sai mu ga kamar sharri ne. Sai aka gaya mana da maganar da za mu iya fahimta. Amma zan ba mu misali. Ubangiji yana aikata alkhairi mahda, ya baka dukiya, ya baka ƴaƴa, ya baka mota, ya baka duk abin da yake buƙata. Alkhairi ne free palo, babu wani mai musawa. Amma idan aka ce sharri ne, to kai ne kake ganin abin sharri kaman a gare ka. Tabbas abin da duk ya bata maka rai, abin da duk ya maka hasara, zaka ga kaman sharri ne. Amma a wajen Allah ba sharri ba ne ba. Saboda duk abin da ya bata maka rai, Allah zai yi me? Zai maye maka gurbin abin da ya fi shi kyau. Kaga ba hasara bace ba, kaga ashe ba sharri ba ne ba. Hatta wannan coronavirus da Allah ya sauka mu al'umma, zahiri za mu ga kaman sharri ne, amma batininsa alkhairi ne. Domin duk muminin da ya mutu ta wannan hanyar, in Allah yadda ana masa kyakkyawan zaton me? Shahada. Idan sharri ne, bai zama sharri ba. Saboda a sababinsa, inda yana son shiga aljanna, to dama sai ya mutu. To kuma sai aka ce mu kullun shiga aljannan ka corona, shi kenan mutum ya mutu ta wannan, kaga bai zama sharri ba. Wa in kana a zahiri kamar sharri ne. Haka na kuma idan kai hasara ko wani zai ƙwace maka wato misalin arzikinka, a gurinka rashi ne, amma a gurinsa samu ne. Sannan kuma idan kuka ja na alkiyama za a muku hisabi, a dawo maka da kayanka, kaga babu sharri. To amma sai muminai suka kai wani gaci sannan za su fahimci haka. To muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, yadda wannan bala'i ya zo mana, Allah ya yaye mana, Allah ka taƙaita mana, Allah ka samu ɗauki darussa masu amfani a ciki. Duk abin da kuma yake ba mai kyau ba, Allah ka nisantar da mu gabarinsa. Ya Ubangiji, mun tuba, mun tuba, mun tuba ya Allah. Ya Allah, kada a sake dawo mana abin da zai samu hana mu wannan ibada. Allah, muna kamun kafa da sifofinka da aikace-aikacenka da ibadun bayinka da suke yi wanda ba mu san su ba sai kai. Ya Ubangiji, kada a sake bakanta mana da irin abin da ya faru satika kusan 8 wanda ba a gabatar da wannan sallah. Akwai sauran ƴan uwan musulmai a wasu guraren ma har yanzu a hakan ba sa iya sallar juma'a. Saboda haka Allah ya kare mana, Allah ta'ala ya mana agaji, Allah ta'ala ya ba mu lafiya, marasa lafiyan mu Allah ya tada kafaɗunsu, wanda suka gamu gidan gaskiya Allah ta'ala ya ji kansu. Wannan damuna Allah ka sa ta zama mai harshe mai albarka,